Shin zai waɗannan nafilfili ko bai zai yi ba? Abdullahi dan Umar ya ba da amsa, yake cewa ni da aka ce in tauye, in rage sallar farilla ma in mai da ita biyu, na zo kuma ina yin nafila? Kai da aka ce a farillan ma a zahar ka mai da ita biyu, la'asar ka mai da ita biyu, isha'i ka mai da ita biyu, to waye kai ka ga nafila kuma? Da haka ba a yin sallar nafilfili lokacin da mutum yake kan tafiya, an ɗauke masa su, tunda farillan ma har an rage maka su. Amma ya zo a riwaya annabi yana yin raka'atan alfajiri saboda muhimmancinta. Ya zo a riwaya annabi yana raka'atan alfajiri. Wallahu ta'ala a'lam.
To masha Allah, Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta biyu ta ce, shin wajibi ne sanya hijabi lokacin karatun Ƙur'ani? Sannan ta kasance tana koyarwa a makaranta, za ta iya koyarwa alhalin tana shayarwa, tana koyar da Ƙur'ani kuma tana shayarwa?
To wannan tambayar tana da muhimmanci kwarai-kwarai da gaske. Abinda take nufi, wai yaya lokacin da mutum yake shayarwa zai iya karantar da Ƙur'ani ko karanta Ƙur'ani? Zai iya karantar da Ƙur'ani yana shayarwa, za ki iya karantar da Ƙur'ani kina shayarwa. Sannan ba dole ba ne idan kina, ba ni sunan shi, ba dole ba ne idan kina karatun Ƙur'ani sai kin saka hijabi, tunda ai a gidanki kike a zaune, a gidanki kike a zaune, da haka ba dole ba ne ba. In kin ga dama ki saka hijabi, idan kuma kin ga dama ba sai kin saka hijabi ba. Amma dai yana daga cikin ladabi da kuma cikin wato girmamawa da Alƙur'ani, tunda magana Allah ce ake karantawa, to mutum idan zai karanta shi ya zama yana cikin tsarki, sannan ya lulluɓe jikinsa, bata bayyana tsiraici ba. Amma dai dan halacci ta karanta Ƙur'ani ba hijabi a kanta ya halatta. Eh, wallahu ta'ala a'lam.
To Allah ya saka da alkhairi. Wannan mai tambayar a shirinmu na farko ta turo da wannan tambayar akan tura hotuna wa miji. To sai ta ƙara rubutuwa bayan an ba ta ansa, take cewa ta kasance fa ko abu ta tambaye shi sai ya ce sai ta tura waɗannan hotuna Na tsiraici.
na tsiraici.
Kuma soja ne wai, yana can fagen fama. To sai ta ce mai gaskiya ya nemi pass ya dinga zuwa gida. Shine take cewa to me shawara yanzu, wace shawara za ka raba ta?
To ai injiniya, ina jin kamar an tambayi wannan a Kaduna mun amsa ta ko?
Ita ce dama ita ƙara rubutuwa ta.
To haka ne. Yan uwa waɗanda ba san tambayar ba, yar uwa ce ta rubuto cewa me hukuncin mace ta rinka tura tsiraicinta wa mijinta. A wancan fatawar ina jin mun yi concluding, mun kammala cewa bai kamata ta yi ba. Ba cewa muka yi haramun ne ya ga tsiraicinta ba, amma abin da zai biyo bayan tura hotunan shine zai sa katta tura ɗin. Yana abokanansa suna iya ɗaukan wayan nan, ‘ya'yansa suna iya ɗaukan wayan nan, yana iya kai wayarsa gyara, tana iya faɗuwa wayan nan. Wala Allah zai iya ba da wayarsa, wani zai ɗauki lamba ko zai ɗauki wani abu ya je ya ga tsiraicin matarsa. Kuma yanzu saboda Allah, ganin da mutum yake yi wa iyalinsa, ko saduwar aure fa ake a cikin duhu ake yi. Ba na jin akwai wanda zai iya, in ma dai wani yana yi wani ba zai iya yi ba, mutum ya banka wuta haske yana kwanciya da iyalinsa a fili tsirara, tana ganinsa yana kallonta. A ƙa'ida ma a lulluɓe ake. To sai muka ce katta yi, ba wai don haramun ne shi ya ga tsiraicinta ba, wanda muna so yan uwa su fahimta saboda kada a fita da wani tunani na daban. Amma abin da zai biyo baya, to shi wannan sai ta ce mijinta soja ne kuma yana can a filin daga, kuma yake umartanta da ta tura mai tsiraicinta don ya gani. To shi ma zan maimaita, idan kin tabbatar Ba wanda zai ga wayarsa, ‘ya'yansa ba za su ga wayarsa ba, ba zai fada hannun abokanansa ba, ba zai fada hannun wani ba, kuma kin tabbatar wayarsa ba za ta faɗi ba, ko ba zai kai ta gyara ba, to sai ki tura masa. Kamar yadda a gida a ɗaki daga ke sai shi, za ki iya mai tsirara ya gani, halal ne. In kin tabbatar da haka to ki, in ba haka ba, abin da kika gaya masa ɗin nan na cewa ya nemi fas ya zo ya biya bukatarsa a kanki a matsayinki na matarsa, wannan shine magana ta daidai, shine kuma abin da ya fi dacewa. Ki daɗa dagewa ki tsaya akan haka ɗin, saboda ɓarnar da za ta iya biyo baya. Idan kuma ta matsanta har ta kai ga zai iya kashe miki aure, to sai ki tura masa, amma ki kafa masa sharaɗi. In ya gani ya wadatu da gani, ya kashe ko ya goge, sannan kuma ya tabbatar wayarsa ba ta fita ta shiga hannun wani ba. Wannan masifa ta yaɗa tsiraicin iyali, ta tura tsiraici, iyali ta rinka tura tsiraicin ta ga mijinta. Mun yi bayanin illar wannan. Wata ta tura wa mijin, yayi ta tarawa a wayar, sai suka zo suka rabu. Ban faɗa ba? Suka zo suka rabu saboda bai da addini, bai da kirki. Kawai ya je saki wannan hotuna nata a social media, tsirara jigidar. Wani ɗalibi daga wata ƙasa ya turo mun na gani, ban taɓa ganin bala'i irin wannan ba. Matar aure ga ta tsirara tana ɗaukan hoton da kanta, ba inda bata haska ba, wal iyazu billahi. Yanzu dan girman Allah mata ba za ku ji wa kanku tsoro ba? Dan Allah mata ba za ku tausaya kanku ba? Mazaje su ta cewa ku ta tura musu tsiraici, kuna tura musu, alhali ba ku da garantin abin da zai biyo baya. Allah ya sauwaƙe. Wannan baiwar Allah ya mata addu'a, Allah sa mijinta ya gane wannan tunani cewa tunani ne na kuskure, ba daidai ba. Wallahu ta'ala alam.
To Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba take cewa mutum ne yana sallah ya manta bai yi zaman tahiya ba, sai da ya miƙe sai ya tuna. To ya zai ya gyara sallar shi?
Duk wanda ya kama sallah bai yi zaman tahiya ba sai ya miƙe, bai yi zaman tahiya ba, ya kamata ya zauna kenan raka'a ta biyu, sai ya miƙe. Idan har ya gama miƙewa gaba ɗaya, gwiwarsa ta baro ƙasa da hannun shi ƙarisa. Wannan shine malamai suka faɗa na fiƙiu cewa me yasa bai zai dawo ba? Saboda wannan zaman sunna ne, ƙarfinsa bai kai farilla ba. Tunda farilla ta ja, to ƙarfin sunna bata isa ta dawo da farilla ba. Da ka sai i ci gaba. Yanzu kenan za ki ci gaba da sallaki a haka, kin san kin bar me? Kin bar zaman tsakiya, ma'ana zaman farko na sallah. Sai ki ci gaba da yi har sai kin zo kin sallama. Haka limamin da ya yunkura zai tashi ana bin sa, ai mai subhanallahi. Idan ya riga ya gama miƙewa sai ya tsaya, ku kuma dole ku tashi ku bi shi. Idan an mai tasbihi bai dawo ba, dan ya bar zaman tahiya, sai ku bi shi, ai ba farilla ya bari ba, ku bi shi a haka. Idan an idar da sallah sai ya yi sujjada ba'adi. Wannan fatawar yawanci tana ɗan wato rikitar da mutane, gashi kuma ragi yayi a zahiri kamar ragi yayi, amma aka ce ba'adi zai yi. To ba ragi yayi ba, ƙari yayi. Ka san me ƙarin? Ai a wannan wurin da ya miƙe, wurin ba wurin miƙewa ba ne, wurin zama ne. Don haka maimakon ya yi raka'a biyu a zama sai ya raka'a uku. Kaga in ka lura ai raka'a uku yayi, tunda ya yi biyu ya kamata ya zauna. To sai ya ƙaro ɗaya, kenan ya ƙara mai raka'a uku bai yi wannan zama ba. Da haka shine dalilin da zai ba'adi. Wasu kuma malaman suna rinjaye da cewa ya ƙabli. Da yawa na ji wasu malaman suna ba da fatawa saboda a surar a zahiri in ya gama sallarsa kam me za a ce yayi? Ya rage. To.
To malamai dama sun faɗa cewa duk mutumin da ya yi ba'adi a wajen ƙabli ko ya yi ƙabli a wajen ba'adi, ai sallarsa ta yi. Wannan babu matsala. Da haka baiwa Allah, ga yadda zaki ki gyara sallarki, Allah gyara mana.
To Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba take cewa su biyu ne a wajen mijinta, a wajen mijinsu. To amma ya kasance wajen kwanciya aure yana fifita ɗaya, ita kenan wacce ta rubuto wannan tambayar. Idan ta tambaye shi me yasa, sai ya ce ai ya fi jin daɗin alaƙar aure da ita. To sai take har kishiyar tata ko abokiyar zaman tata ta kasance tana taimaka mata da kayan gyaran jiki. Yauwa, wacce ba a zuwa mata. Amma duk da haka ta ce sai ta yi girki biyar, amma ko sau ɗaya ba zai kula waccan ba. Amma ita a girki ɗaya ta ce sai ya zo wajenta har sau huɗu. To abin yana damunta sosai. To take tambaya wacce shawara za a bata.
To ni ina ganin injiniya, wato wannan akwai abubuwa da yawa da ya kamata mu lura da shi. Bari in fara yi wa matan faɗa a matakin farko. Duk matar da ta ga mijinta yana ƙaurace mata, to ta yi ƙoƙari ta binciki meye dalilin da ya sa yake ƙaurace mata. Gaskiya wai Hausawa suna cewa wai ruwa baya tsami banza. Ta inda ka ga namiji ya ƙaurace wa mace, ya tare a wajen wata, to da walakin goro a miya. Wai wani da ya zo cin abinci sai ga goro a cikin miyar, sai ce to da walakin, tunda bai kamata a ga goron nan ba, amma yanzu gashi an gan shi a cikin miya. Akwai mata, injiniya, akwai mata ƙazamai wallahi. Ƙazanta, wato ƙazanta shi ɗabi'ar ɗa namiji, ƙazanta takan sa ya guji mace wallahi. Wato idan za ka bayar da fatawa, ka duba ɓangarori da yawa, ko ba ka ba ne? Ba muna goyon bayan ƙaurace mata da yi ba, amma akwai matan da ba su da gyara, akwai matan da ba su da kula da jikinsu. Yanzu daidai ne namiji ya zo wa mace jikina wari, ko kanki yana ɗoyi, ko zaninki yana warin fitsarin yara, ko bakinki baki gyara ba. Ɗan kwalliya da ado da ake yi wa miji idan ya dawo, wallahi wasu mata ba sa yi. Kuma sai ta zo ta ce ai ita girki ne da ita, da haka dole sai miji ya zo ya alakar aure da ita. Bai zai iya yi ba. Kuma a nan gurin ko da bai yi alakar aure da ke ba, saboda wannan dalili na cutar da shi da zaki yi, to bai saba wa Allah ba. Ya kamata ki sani kenan a nan gurin ita matar ita ta jawo sababi, ita ta jawo dalilin da isa mijin ya ƙaurace mata. Akwai mata masu larurori na infection, suna da ciwuka a jikinsu. Wata mata tana zubar da ruwa a gabanta, wani ruwan mai ɗoyi ne, wani ruwan da jini-jini, wani ruwan kamar ɗiwa-ɗiwa, kuma ta gabanta. Duk lokacin da miji ya san cewa kina da wannan infection ɗin, kuma yana da wata matar baki ba, to dole ya ƙaurace miki, saboda yana gudun kada ya alaƙar auren nan da ke, kar ya alaƙar auren nan da ke, ya je ya saka wa ɗayar. Musamman injiniya, ko kana fahimta na? Kar mu tafi directly kai tsaye, mu samar da uzuri ga shi mijin. Ba wai goyon baya nake ba, amma waɗannan wasu dalilai ne na asali wanda ka sa miji ya guje wa mace. Wataƙila kuma ya ƙi ya gaya miki, ya ƙaurace miki saboda wannan larura, ko yana jin kunyarki ko yana jin nauyinki. Wata ba ta son zuwa asibiti, wata ba ta son shan magani. To da ya zo ya sadu da ke, ya biya miki buƙatar ki da sha'awar ki ke ya ɗauka kuma ya sa wa kishiyar ki, to gwanda ya ƙaurace miki har sai in kin warke. Yanzu ita wannan matar bata ba san cewa kishiyarta, abokiyar zamanta, ko tana da wannan larura ko bata da shi. Kenan idan mace tana da larura a tattare da ita, idan miji ya ƙaurace mata har ta samu lafiya, ai bai saba wa Allah ba. Sannan yanayi na alaƙar auratayya, abu na huɗu, yanayi ne da yake da buƙatar nishaɗi, yake buƙatar kwanciyar hankali, yake buƙatar wasanni. Shi yasa Annabi ya sunnanta miji yayi wasa da matarsa.
Wa qaddimu li anfusikum, Qur'ani ma haka ya ce. A dan yan wasanni, a yi dan abin da za a tada sha'awa. To da yawa yau daga cikin mata akwai wanda ba su iya wannan ba kwata-kwata. Na farko dai bata je islamiyya ta koya ba, tunda daman ba ta zuwa islamiyya, haka ta yi aure, boko kawai ta iya. Ba lalle kuma a koya miki wannan a can ba, ko iyayenta ba su yi mata tarbiyyar wannan ba. To kawai mutum zai zo ya tarar da matarsa ranta a ɓace. Wani ya ce wallahi duk ranar da na zo zan tarar da ita tana bala'in fushi, kamar an mata mutuwa. Me aka miki? Haka nake, ko za ka gyara ni ne? Ba za ta gyara ba. To yaya miji zai zo ya yi sha'awar ya zakke wa matarsa a lokacin da take cikin fushi, tana ɓacin rai, tana damuwa? Akwai kuma matan da idan miji ya zo alaƙar aure da su, duk wani halinsu ne. Abu na biyar kenan, yadda ka san wankin gawa ake yi, shi zai mata komai, shi zai mirgina ta, shi zai yi kaza, ya daga hannunta, ya yi kaza, ba ta komai, ba ta da harka, ba ta da wani motsi gaba ɗaya. Ku yi haƙuri iyaye na mata, mu gaya muku gaskiya, kuna yin kurakurai. Duk matar da ba ta da motsi, ba ta da kazar-kazar a shimfiɗarta, to kar ta yi mamaki idan miji ya ƙaurace mata. Yau ɗin nan sai da aka zo min da fatawa, mata tana ta bala'i da mijin, tana ta masifa, ya ƙaurace mata. Ni har raina ya ɓaci akan mijin nan, wato zan buɗe masa wuta, in ja masa ayoyi da hadisai, in ce masa kaza. Ai da ya fara bayani injiniya, wato sai na ji na sallama. Ya ce haba malam, ya ce ai ni ɗan adam ne, ni ma ina so a kula da ni ai. Na ce ƙwarai kuwa. Ya ce ga ta nan ta faɗi me take yi, duk abin da shari'a ta ce mace ta yi miji, kawai sai dai ta zo ga ta. Kuma kafin ta zo ai alaƙar auren sai ta gama zage-zagenta, ta gama maganganun kishi, ta gama maganar surutan banza, ta gama gulmace-gulmace, ta gama kawo sukan yar uwarta abokiyar zamanta, ta yi yau ban kawo mata kaza ba, ai ranar ma haushi na take ji, haka muka rabu. Ta ce, ya ce to ya za a yi alaƙar aure da wannan? Ya ce ba zai yi ba. Ya ce na adam ne ni, da haka ba zan iya ba. Kaga a nan gurin tsakani da Allah ba laifin miji a ciki. To sai mu dawo kan fatawarka. Ita wannan baiwar Allah gaba ɗaya cewa ta yi mijin su biyu ne, ya tare kan, ban sani ba ita ce amarya ko wani gida, ban sani ba, ba ta faɗa ba. Ya tare akan ɗaya, ɗayar kuma baya zuwa wajenta, sai ta yi girki sau biyar ma bai alaƙa da ita, bai kula da ita ba, amma kullum yannan yana zuwa wajenta hassa wani adadi. Wannan miji in dai abin da yake ba ɗaya daga cikin waɗannan uzurori ta azzalimin miji ne. Ya cuci wannan mata, ya zalunce ta, ya shiga hakkinta, kuma ke bai kamata ki rinka bashi haɗin kai yana sato girkin wata yana baki ba. Bai kamata ba. In dai yana sato girki, in dai ranar girkin wata ya ɗauko ya kawo miki kwana da ke, wallah haram ne, la yajuz, saboda zalunci ne. Kar ki bashi haɗin kai, ki ce masa ranar girki na ka iya duk abin da za ka yi mai gida, amma ka ɗauko hakkin wata ka zo ka bani, gaskiya ba zan iya ba, dan ba zan iya ceton kaina a wajen Allah ba ranar tashin alƙiyama ba. To amma ba mamaki kuma mijin da yake bata labari cewa shi fa baya alakar aure da wance a ranar girkinta, bacci kawai yake a ɗakinta, ita kuma wannan ita yake alakar auren da ita. To wannan kuma ke baki da laifi gaskiya, tunda yana kwana mata a ɗakinta, ke ma yana kwana a ɗakinki. Idan ya zo, shari'a bata ce dan mutum yana da mata biyu ba, ku fahimci wannan fatawar. Shari'a bata ce dan mutum yana da mata biyu ya yi alakar aure da waccan matar sau uku, ita ma wannan dole sai ya mata sau uku ba. A ba bata faɗa ba. An ce dai a sauke kowa hakkinta. Wataƙila lokacin da ya je can bai da lafiya, wataƙila lokacin da ya je can bai da karsashi, wataƙila mai mugun hali ne, bata da kirki, wataƙila ma zazzaginsa ta yi da daddare. Sai a ce dole dole sai ya je alaƙa da ita? A'a, ke za ki yi shimfiɗa mai kyau da miji zai samu damar da zai sunna da ke ya ji daɗi. Ke yar uwa mai tambaya, matuƙar a ranar girkin ki ne yake miki abin da yake miki, bai saba Allah ba. Amma in ranar girkin wacce ce yake ɗaukowa yake kawo miki, to da ke da shi duk kun saba Allah, kuma ke masa bayani cewa ba daidai kika yi ba. Akwai wata tambaya da aka yi wancan fatawa da muka yi, Cewa mutum yana da mata biyu, kawai sai ya zagaya haka, sai ya je ɗakin wata, kawai sai suka ɗan yi wasanni har sai ya sadu da ita. Yana iya faruwa. Ko wataƙila wannan ita take girki amma ta tafi asibiti ko ta tafi makaranta, sai ya zo ɗakin wannan suna hira suna wasa har ya buƙace ta. Su a wajen mata zina ne, haka suke faɗa. Yawa, to gaskiya ku ji tsoron Allah, ba zina ba ne. Ya za a yi mutum da matarsa a ce ya yi zina? Illa iyaka abinda za mu ce, namiji yana da yanci akan matarsa duk lokacin da ya buƙace ta, tunda ai an ɗaura aure da salatin annabi, ya ba da sadaki, to matarsa ce a koyaushe halal ce. Kawai abinda shari'a ta hana, ka ƙwace hakkin wannan ka ba wannan. Da haka duk mijin da ya je alaka da wata mace a ɗakin wata, ma'ana ya yi alaka da wata mace ba da ba ranar girkinta ba, to ya sani waccar matar mai girkin tana bin sa bashi, wata rana sai ya zo ya biya mata ita ba. Idan ya yi haka, wata ya je ya yi wasa da wance, ta ɗauki hankalinsa har ya sadu da ita duk da ba ranar girkinta ba ne, to ita ma waccan wata ran sai ya je ta yi masa wasa ko ya mata wasa har ya biya mata buƙatar ta, ko da ba ranar girkinta ba ne, ya yi balansin. Idan ba ku gane fatawar ba, yanzu ga mutum ne da yake da mata biyu ko uku, yau Allah ya hore masa, kafin ya dawo girkin matarsa ya sayo naman zabonsa mai kyau ko ya sayo abinci mai kyau ya taho da shi, kuma abincin nan ya saya ko naman nan ya saya nasa ne da ita, ba zai iya zuwa ya raba wa sauran mata ba, ko kuma ma yana sane kawai suka cinye, suka murkushe leda, suka naɗe takarda kawai suka jefar. Wannan ba laifi yayi ba, yayi daidai idan har ita ma waccar a ranar girkinta zai iya zuwa sai mata. Yanzu wani haka ya gaya matarsa, ya ce dan kin ga na yi miki sayayya, na kawo miki yogurt, na kawo miki nama, na kawo miki kaji, na kawo miki kaza ranar girkinki, mun ci mun more, mun shakata, mun tafa, mun yi komai da komai. To ki sani fa ba wai ke kaɗai nake wannan ba, ita ma wance in na je ɗakin ta fa ina mata, kuma ba ke saki hana da kuma ba lalle in na zo ne mata ban ɗauko in baki ba. Idan namiji yayi wannan to yayi adalci, bai yi laifi ba. Haka shi ma duk mijin da ya kewaya ya sadu da matarsa da ba ranar girkinta ba, wata rana ya juya ita ma wannan ya rama mata, kin ga an yi balansin, ba a ɗauki hakkin wannan aka kai wannan ba. Wallahu ta'ala a'lamu.
To Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba ta ce, menene hukuncin sallar da aka manta ba a yi iƙama ba? Sai mai tambaya ta gaba ita kuma ta ce mijinta ne ya rasu ya bar ta da yara uku. To shine ta ce ya halatta idan an yi 40 ta ci gaba da zuwa islamiyya tana koyarwa? Tambayoyi biyu ne. Ta farko ta ce mai hukuncin sallar da aka manta ba a iƙama ba. Sai ta biyu kuma ita ce take tambaya mijinta ya rasu ya barta da yara uku, idan ta yi 40 wai za ta ci gaba da zuwa islamiyya tana koyarwa ne? Za ta iya ci gaba da zuwa islamiyya tana koyarwa?
Bai kamata a yi sallah babu iƙama ba, ko namiji ko mace. Inda yadda ya fi dacewa ne sallar namiji da mace iri ɗaya ne, sallu kamar ra'aytumuni usalli, sai inda shari'a ta ware. A cikin wuraren da shari'a ta ware sallar namiji ya bambanta da na mace, akwai saka hijabi da lulluɓe jiki gaba ɗaya da maganar ɗaga sauti. Shi ma yana daga cikin kurakuran da mata suke yi idan sun zo sallah, wai sai a ce ai mace ita ba ta bayyana muryarta da azahar da la'asar da magariba da isha'i da asuba, su duk sallar ɓoye ce. Kuskure ne. A'a, mace tana ɗaga sauti amma tana jiyar da kanta. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu. Kaga wannan ni kaina nake jiyarwa. Mace ba ta yin sallah ce alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim. Yanzu idan ina sallar isha'i ne wannan ban saba Allah ba. Amma idan mace ta yi wannan ta ɗaga sautin ta wannan, to ta yi kuskure. To me ake so ta yi? Ta buɗe bakinta a sallar bayyane amma ta jiyar da kanta. Da haka za ta yi karatu a bayyane ba a ɓoye ba. Kuskure ne mata ku yi sallar asubahi a ɓoye. Kuskure ne mata ku yi sallar isha'i a ɓoye. Kuskure ne iyayena mata ku yi sallar magariba ita ma a ɓoye. Kuskure ne. Za ki bayyana sauti amma za ki jiyar da kanki a wurin da ake bayyana sauti ɗin.
Daka amma idan an zo an yi sallah babu iqama, sallah ta yi. Ba kamar yadda wasu suke sa sallah ta rugurguje ba, sallah din ta yi idan an yi koda babu iqama din. Allah ya ganar da mu, Allah ya sa mu dace. Idan mutum kuma ya bari zai iya sujada ba tunda ya bar sunna yi sujada kabli tunda ya rage wani abu. Wannan baiwar Allah mijinta ne ya mutu, ita ce mai tambaya ta biyar ko shida? Ta bakwai. Mijinta ya mutu kuma malamar islamiyya ce, kuma tana koyar da Ƙur'ani. Ya halatta idan ta yi kwana 40 ta koma islamiyyar ta? Bai halatta ba. Ta kaba dole ne. Allah ce wallazina yatawaffawna minkum wa yadharuna azwajan. Allah yana magana ga waɗanda suke mutuwa suke barin ainihin wato matansu, to su matan za su yi takaba, za su yi zaman takaba wata 4 da kwana 10. 1, 2, 3, 4, kwana 10. Ya tarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra. Za su zauna a gidajen mijinsu wata 4 da kwana 10, shine zaman takaba. Wannan dole ne. Wannan tambayar da ta ma wata fatawa ce ake yada musu cewa wai ai mace tana yin takaba kwana 40. Babu wani takaba ta kwana 40, sai an yi kwana wai duk kowane wata ta ɗauki kwana 10, kwana 10, kwana wata ta farkanta. Wannan la yajuz, bai halatta ba. Da haka sai dai ki nemi izini a islamiyyar ki, headmaster ko principal ko shugaban islamiyyar ya sauƙaƙa miki. Kuma a nan nake kira ga ma'aikatu, shugabannin ma'aikatu musulmi da waɗanda ba musulmi ba, da shugabannin makarantu da jami'o'i. Mace ce lakcara mijinta ya mutu, to da Allah ɗaga mata ƙafa, addini ne ce ta zauna, a ɗauke mata, a ba ta hutu. In ya so daga baya ta rama, lokacin da ake hutu ita sai a hana ta yi hutu. In kuma an bata alfarma an bata, wannan an kyauta. Kada mace tana koyarwa ko mace tana aiki a ofis na gwamnati ko banki ko wani guri, shugaban ya ƙemashe ƙyamas bayan mijinta ne ya mutu, ya ce dole sai ta zo aiki, alhali kuma watakila in ta bar zuwa aikin nan za a iya korarta. To kun ga wannan gaskiya akwai cutarwa, wannan ba daidai ba ne. A hakikanin gaskiya su iyayen, ko in ce su shugabannin ma'aikatan, ya kamata su taimaka musu, su ɗaga musu ƙafa, su ba su dama su je su yi takaba. Sannan ita takabar malam, yaya ake takaba ne? Akwai kurakurai da mata suke wajen takaba. Takaba ana nufin ki nuna damuwa, ki nuna ainihin wato alhini lokacin da masoyinki, habibinki Allah ya masa rasuwa. Allah ya kaddara miji yana da darajar da ya kai idan har in ya mutu za a dakatar da komai, ki zauna sai kin yi wata 4 da kwana 10 kina zaune a gidan shi. Kuma a gidan miji ake takaba, ba a gidan uba ba, sai dai inda larura ba yanda za a yi. A gidan miji ake takaba, ba a gidan uba ba, sai dai inda larura ba yanda za a yi. Da haka ku rinka barin mata suna yin takabar su a gidajen mazajensu. Daga cikin kurakuran da yadda ake takaba ta shari'a, bari in faɗa kafin faɗi kurakurai, shine mace za ta zauna gida ba ta fita, maganar fita babu malam, sai dai larura, asibiti, rashin lafiya nata da ya shafi kanta, ko gaida mara lafiya ba za ta je ba, ba ta zuwa gidan biki, ba ta zuwa wani taro, ko babanta ne bai da lafiya ba za ta je ba. Ai babanta musulmi ne, ya san cewa tana zaman takaba. Kai ko mutuwa aka yi sai ta yi haƙuri ta karɓi ta'aziyyarta a gidan takabarta. Ba laifi, ga waya yanzu sai a haɗa mutum da mara lafiya ya gaishe shi. San daga cikin kurakurai da ake yi, wai sai mace wai ta zauna wai ba ta wanka. Kaga ba daidai ba ne, kaga mace tana ta wari, ya yi magana wai takaba take. Wace miki? Ba wanda ya ce ki zauna cikin datti da ƙazanta. Cewa aka yi kake caɓa kwalliya, caɓa, kun ji, caɓa kwalliya, a yi kwalliya, sa jan baki, A sa gazal, a sa hoda, a yi ɗige-ɗige a nan, a yi lalle, a yi ƙunshi, wannan duka haram ne. Mace mai takaba haramun ne ta aikata wannan, haram, ba a yi. Amma za ta iya wanka da sabulunta ba mai ƙanshi ba. Ba a saka turare, ba a fesa ko irin shiwa ɗin nan ba za a shafa ba. Duk wani abu mai ƙanshi mace ba za ta shafa shi ba, sam sam ba za ta shafa shi ba. Sabulu za ta nemi mara ƙanshi, kamar irin sabulun wanki ɗin nan mara ƙanshi, ko kuma irin baby soap ɗin nan wanda bai da ƙanshi, kowane sabulu dai mara ƙanshi. Wanka fa za ta yi wanka, kaya fa za ta saka kayanta masu kyau, amma ba na kwalliya ba. Ba a saka sarƙa, ba a saka gwal, ba a saka zobe da awarwaro, ana yin duk abin da zai nuna ado da kwalliya, wannan haramun ne. To akwai wanda ake zuwa kuma sai a je a ba su wuka su riƙe a hannu. To wa za ki yanka? Wai ai wai mai takaba, wai mai takaba wai ba ta zama wai haka, wai a ba ta wuka ta riƙe a hannu da waye da sauransu. Ba wata wuka da za ki riƙe. Ko kuma ta lizimci hijabi kullum duk inda za ta shiga ta fita. In kin sa a ra'ayin kanki yayi daidai, amma ba shari'a ce ta ce a gidan mijinki wai ki ta zama da hijabi ba za ki cire ba. Za ki sa hijabi, za ki sa gyale da sauransu. Kitso ma ba za ki je ki ba kitson kwalliya da ado ba a yi, amma za ki iya yin kalaba ki dan daddaure kanki. Sannan akwai abubuwan da mata suke yi na bidiyoyi a takaba, shine wai wani bikin fita takaba. Idan an gama sai mace ta je a dafa abinci, a gayyato ƙawaye. Ha, shekaran jiya fa kike kuka, shekaran jiya fa kika zauna wai mijinki wai ya rasu. Taro da ake na bikin takaba jama'a bid'a ne, haram ne, bai halatta ba. Dan ku shari'a bata ce a yi ba, kuma ba shi da tushe, ba shi da asali a addinin musulunci. Da haka iyaye mata ku kiyaye. Har zuwa ake ana karo karo fa ana tura mata, ai yar uwata za ta yi takaba, har ɗinki malam, da wani contribution da wani taimako da ake bayarwa, kuna ba da taimako ana bid'a, ba daidai ba ne, kuskure ne. Ina fatan iyayena mata za ku ji tsoron Allah ku gyara. Da haka ina jin na ba da amsar mai karanta Ƙur'ani ba hijabi ya halatta ki karanta, amma an so ki saka hijabi in za ki karanta. Amma in kin karanta ba hijabi yayi, ko ba dan kwali ba ki karanta shi ma yayi. Sannan mai malamar islamiyya da mijinta ya mutu, za ta daina zuwa islamiyya ne ko za ta ci gaba ta haƙura ta kaba? A'a, ta kaba za ta yi. Injiniya, saboda muhimmancin ta kaba fa har aikin hajji fa ake hana mutane zuwa. Dan ba mamaki su tambaye ka. An yi biza, an yi komai. Idan mace tana ta kaba komawa gida za ta yi. Sayyidina Umar yana zuwa miƙatin mutanen Madina, ya je ya ce duk matar da ta san mijinta ya mutu tana ta kaba ba aikin hajji a kanta, ta juya ta tafi gida. To kin ga ko da an biya miki aikin hajji alhali mijinki ya mutu, to ba aikin hajji a kanki a wannan shekara, a je a ajiye kuɗi sai a jira zuwa baɗi insha Allah ta'ala sai a tafi. Wallahu ta'ala a'lam.
To Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba ta ce bayan sun yi aure da mijinta wata 3 sai ya samu hatsari, ya samu spinal cord injury. To yanzu shekara 9 kenan da wannan injury din nasa, komai sai an yi mai, baya iya tashi, baya iya komai, ita take ta ɗawainiya da shi.
Injiniya, bai injury?
Me zan ce ne injury, haɗari dai, an yi accident dai sai ƙashin spinal cord ɗin shi ya samu matsala.
Ya samu rauni.
Ya samu rauni.
Ka sa akwai wanda ba sa jin turanci. Kuma turawa ne.
Eh. To wata shekara 9 kenan yanzu tana ɗawainiya da shi. To duk sanda ta mai maganar rabuwar sai ya ce to kawai baya son dai maganar, ko ya ce ta kai shi kotu. In ta kai shi kotu wai zai ce a kotu ta masa aure sannan ya rabu da ita. To ita kuma tana ma ɗan jin nauyin kai shi kotu, wai saboda a halin da yake ciki da komai sai an yi mai su bayan gida, duk sai an taimaka masa. To shine dai take neman mafita, ta ce da Allah a bata shawara.
Gaskiya ne. Wannan fatawa tana da sosa zuciya ƙwarai da gaske, tana da sosa rai ƙwarai da gaske. Lallai wato magana ta Allah abun dubawa ne wannan matsala. Mijinta ya yi accident, ya samu Matsalar da baya iya tashi, baya iya zama, kuma komai sai an masa, da kashi da fitsari a jikinsa yake yi. Ita kuma baiwar Allah yau ta shekara 9 tana wannan aiki na lada. Na'am, dolenta ne ta yi, mijinta ne, ita ya kamata ta kula da shi. To amma kamar abin da take nuna kamar ta gaji ko? Na farko
Ba haihuwa ba, haihu ba.
Ba haihuwa, kuma ina ganin kamar ma alakar auren ba za ta samu ba. To na farko dai ina kira ga mata, lokacin da mace take zaune da mijinta sai aka samu larura na rashin lafiya, to ba laifi mace ta raka mijin, ta yi masa hidindimu na kyautatawa da kulawa. Ba wai kawai da mijinki ya samu larura ki gudu ki tafi ki bashi ba. Gaskiya ba daidai ba ne wannan, kamar yadda wasu matan suke yi, iyayenta su ziga ta, abokanai su ziga. To amma in ta ɗan raka shi zuwa wani lokaci, in ciwon mai warkewa ne da wuri ya samu ya warke, to alhamdulillah kin yi jihadi kuma kin samu lada. To amma idan ciwon ya zama ba mai warkewa ba ne, yanzu irin wannan mai matsalar spinal cord ya riga ya karye a gadon bayansa, ba zai tashi ba, kashi da fitsari a kwance a take. To a nan gurin mace tana da zaɓi, shine fatawar. Idan kin ga za ki iya jurewa ki ci gaba da yi mai hidima saboda albarkacin 'ya'ya da Allah ya hore muku da moriyarsa shi ma da aka ci lokacin yana lafiya, wannan abu ne mai kyau, Allah miki albarka, ki kula da shi, kuma kin tabbatar za ki iya jurewa ko da buƙatar namiji ta zo miki za ki iya daurewa. Ma'ana kin wayi gari ma kin haƙura da namiji a rayuwarki, kin haƙura da aure wanda wannan wanda kika yi. In kin yi haka kin kyauta, Allah ya saka miki da alkhairi. Amma duk lokacin da mace mijinta ya shiga cikin larura irin wannan, ya karye, ya lalace, ya shiga wani irin larurar da komai sai an masa, kuma har ta ɗauki irin wannan shekaru, shekara 9 tana masa hidima, gaskiya kin sauke nauyi ko a wajen Allah. Ba laifi ba ne in kin nemi ya sauwaƙe miki. Ba kya cikin matan da Annabi ya ce bai halatta sa nemi a sake ta ba. Don haka ke yanzu kina da uzuri, ai kina da uzuri tunda har kin ma yi masa hidima yau shekara 9, ai kin yi ƙoƙari. Abu na biyu kuma gashi da ma akwai 'ya'ya ne da za a ce to babu ma 'ya'yan, 'ya'yan babu su to ko ɗaya, to shi ma kin ga wani babban uzuri ne, balantana a ce ko za ki tsaya don kulawa da 'ya'ya. To kuma tana so ta je ta rabu da ita, ya rabu da ita, yaƙi, ya ce ta kai shi kotu. Kaga tana tausayinsa amma shi baya tausayinta. Tana tausayinsa shi baya tausayin, tunda ya ce in ta je kotu shi kuma sai ta mai aure. Kaga baiwa Allah ita tana jin kunyar a ce ta kai mijinta kotu ya sake ta saboda bai da lafiya, amma shi kuma yana cewa idan an je kotun sai dai ta yi masa aure. To a nan gurin ina shaida miki, ki sa iyayenki su mai magana, ki sa waliyan da suka daura muku aure, dama shine amfanin waliyai ai, a yi masa magana ya sauwaƙe miki ya baki takarda. Kuma fa ba laifi kika yi ba dan kin ce a sauwaƙa miki a baki wannan takarda, baki saba wa Allah ba. Kai idan har ta kama ki je kotun nan baiwa Allah dan ki karɓi hakkinki, to ki je kotun. Kuma babu alƙali mai hankali, babu alƙali mai ilimi, babu alƙali mai sanin shari'a da ya isa ya ce sai kin yi masa aure saboda ai kina da uzuri. Ba wani alƙalin da zai yadda matar yarsa ta shekara 9 tana hidimar marar lafiya, tana da ƙarancin shekaru, ba ciki ba goyo ba haihuwa, a ce a zaunar da ita a dole dole. Wannan ba shari'a ba ne, ba kuma daidai ba ne. Amma muna addu'a mijinki Allah ba shi lafiya, Allah ya warkar da shi. Ke ne kika ga cewa ba za ki iya ba, kuma kin yi hidima shekara 9, gaskiya kin yi ƙoƙari, Allah ya albarkace ki, kuma muna miki addu'a Allah ya kuɓutar da ke, Allah shi kuma ya bashi lafiya. Irin wannan malam dabarar da ake yi malam, dan mu bawa shawara wa iyaye, idan namiji ya shiga cikin wannan larura, kaga shi dai bai da buƙatar mace a lokacin, ko ma yana shi ba zai iya yi ba. To abin da ake sai a sauwaƙe wa ita matar ta je ta yi aure saboda tana da ƙarancin shekaru, sai a nemo masa wata tsohuwa a rinka biyan ta duk wata ta rinka kula da shi, ko wani namiji da zai rinka kula da shi, ko kuma a aura masa wata tsohuwa ta yadda a ɗaura aurensu a matsayin matarsa, ta yadda in ta taba jikinsa ba ta yi haram ba. Kaga daman ba saduwa ce ta sa ba, hidima ce. Akwai tsohuwar da za ta yadda ta aure shi, Ta yi masa hidima, ta samu lada, ta samu ci da sha, ya ishe ta. To su yawanci mutanen mu Hausa Fulani ba sa gane irin wannan. Da yawa idan mutum ya shiga cikin wani yanayi mara kyau, mara daɗi, kuma ta yadda ba zai iya riƙe mace ba, to zuwa ake yi, ai wato mace ba za ta iya zama da shi ba saboda bai da lafiya, sai a aura masa macen da take ta tsufa, ta tara 'ya'ya ko ta yi aure aure, kawai tana neman dai mijin da zai taimaka mata ya rufa mata asiri, sai a haɗa ta da shi. Wannan shi ne abin da ya kamata a yi. Kuma haka irin yara masu larura, ko ka ga wani yaro ya zama dolo, yana zubar da miyau, dalalar da yau, ko yana ɗan taɓa hankali, sai a sama masa wata irinsa, ko a nemo wata wadda take mai ƙaramin galifu, wanda tana ganin ke za ki iya aurensa don ki taimake shi. Lokacin da ya hankali ya zo yake buƙatar ta na aure, ta ba shi dama ta ci gaba da kula da shi. Haka ake a wuraren da aka ci gaba. Kuma a yanzu haka ni na san akwai matan da wallahi idan aka ba su irin wannan mazajen sun yadda za su aure su, kuma don su taimaka musu, su rufa musu asiri. Fata na Allah sa iyaye mata da kuma iyayenmu su fahimci wannan fatawa. Allah ya ba ku ikon aiki da abin da aka gaya muku.
To Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba mace ce, ta ƙara cewa akar makalla, ta ce tana samun rashin nutsuwar zuciya. Ko karatun ƙur'ani take sai tunaninnika marasa kyau su dinga zuwa mata. To wai da tana zargin shaiɗan ne kamar yadda ta ce, sai ta gamsu cewa wai hadisul kalbi ne. So ina mafita?
To wannan baiwa Allah tana cikin wani yanayi, ya kamata yi mata addu'a Allah ya yi mata. Yawan tunani da zuwan wasuwasi a cikin zuciyar mutum akwai dalilai da suke sabbaba shi. Akwai shaidan da yake iya zuwa wa mutum ya ta sa masa shi kansa zancen zucin, ai shaidan ne yake kawo mutum hadisul kalbin, shaidan ne yake sa wa mutum ya yi ta yin sa yau da gobe, ya ta ainihin wato maimaitawa. A na farko ina baki shawara, ya kamata ki kusanci Allah Tabaraka wa ta'ala, kuma dukkan abin da zai iya kawo miki wasuwasi din ya kamata ki nisance shi. Kuma alamu yana nuna kamar akwai shaidan, ana ce da irin wannan shaidan khannas ake ce da shi. Ba mamaki shine ya zo ya same ki, ya shafe ki, yake sa miki wasuwasi kina karatun Qur'ani, ya sa miki wasuwasi kina sallah, ya sa miki wasuwasi kina ibada. Yawai ta karanta kula uzu bi rabbil falaq da nas, shi yake ainihin wato warkar da mutum daga wannan. Ya zo a cikin ainihin wato Alqur'ani, Allah ce min sharril waswasil khannas. Al khannas wani aljani ne da yake shiga jikin mutum, ya zo yana masa wannan waswasi, ya hana shi nutsuwa, ya hana shi ibada ta ƙwarai, ya hana shi, ya hana shi, ya hana shi. Da haka shawara ta, lalle kina da matsala, kuma ki ci gaba da karanta Alkur'ani, kada ki daina. Ki ci gaba da zikiri, kada ki daina. Ki yawaita sadaka, sannan kuma ki yawaita kusantar Allah da addu'o'i da roƙon Allah. Wallahu ta'ala a'lam.
To Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba ta ce malam, ta ci bashi ne, loan ta karɓa a wajen aikinta na siyan mota, kalon da ake bayarwa a wasu wajajen ayyuka da zama za a dinga cirewa albashin mutum. To ita yanzu shekara 10 da cin wannan bashi, bata sani ba wai an gama cirewa ko ba a gama ba. Ta je wai a bincika mata ta gama biya ko bata gama ba, wai fayil ɗinta aka ce mata ya ɓata, ba record kenan. To shine take tambaya, kuɗin dai 250,000 ne kamar yadda ta faɗa, kuma ba ta so ta mace da bashi, yanzu ya za ta yi?
To Allah ya sauke. Na farko dai ina gaya wa 'yan uwa, muna kuma sanar da ku cewa duk bashin da ake ba da shi a ma'aikatu, in dai da kuɗin ruwa a cikin, haram ne, don akwai riba. Duk mu'amala da riba haram ne, baya albarka, kuma Allah ya haramta, Allah kuma ya hana. Alladhina ya'kuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas, dhalika bi annahum qalu innama al-bay'u mithlu ar-riba wa ahalla Allahu al-bay'a wa harrama ar-riba. Waɗanda suke cin riba za ta tashi ran tashi alkiyama kamar wanda shaidan ya buga shi, mai bugun shaidan dan ƙwaya wanda ya sha giya yake faɗuwa ya tashi, ya faɗi ya tashi. Saboda sun halatta riba, sun ce riba da kasuwanci duk ɗaya ne. Allah ya halatta kasuwanci amma ya haramta riba. Wanda wa'azi ya zo masa daga ubangijinsa ya hannu, to abin da ya gabata ya gabata, al'amarinsa yana hannun Allah. Yan uwa musulmi, Ina kiran ku ya ma'aikata masu karɓan bashin shinkafa a ma'aikata da ruwa, ku sani haramun kuke ci. Masu karɓan babura da ruwa, ku sani haramun kuke ci. Masu kaza, in dai akwai kuɗin ruwa a ciki to haramun ne, sai dai in larura ta gindaya wa mutum, wannan ba a toshe ƙofa. Akwai wanda ba yanda zai yi ne, wataƙila zai tozarta, iyalinsa za su tozarta, zai shiga uku. To wannan shari'a komi akwai iyaka a kai. To ita wannan baiwar Allah ta karɓi bashi, kuma ta karɓi bashi yau shekara 10 ko? Shekara 10 na mota. To wai bata sani ba an gama biya ko ba an gama biya ba. Yanzu dan Allah malam, ya kamata ta yi mana wannan tambayar. Ka san me? Ban sani ba, kai ma da ka yi tunani akan tambayar.
Na yi tunanin.
Me ka tuna?
Rekod ɗinsu ne wasu ma'aikatar tayu ya bata.
To shikenan, rekod ɗinsu ya bata. Na farko bata san a nawa aka bata motar ba.
A nawa aka fara cira?
Nawa aka bata mota? Dole ta san nawa aka bata motar nan. Ɗaya kenan. Kuma dole ai in ana ciran albashinka, ranar da aka fara ciran albashinka ai dole ka gane nawa ne. Wato ba na so a kawo hila ne a cikin tambaya. A sanannen hankali dole ta san cewa wannan mota an bata ita a miliyan 3, wataƙila tana ɗauka albashin 250. Ta sani duk watan duniya ana karɓan naira 50,000 a cikin albashinta. Dole sai ta san wannan. Ya za a ce a shekara 10 ana ciran kuɗin mutum bai sani ba? Wace irin mata ce ke wannan? Ki dai canja wata fatawar. So ni dai a nan a iya fahimta ta, dole ki san cewa lallai motar nan a miliyan kaza aka baki ita, kuma a wata kaza ake baki. Da haka sanin nawa aka baki ita, kuma sanin sau nawa aka ciri kuɗin ki, tunda yanzu har kin gane kin shekara 10, to sai ki buga 50,000 50,000 sau 10, nawa ya bayar? Kin biya ko baki biya ba? Ko da rekod ɗin ya ɓata zaki iya ganewa ai. Ko rekod ɗin ya ɓata zaki iya ganewa. Yanzu an karɓi motar nan akan kuɗi kaza, kuma ana ta cira, ana ta cira, kuma ba ke kaɗai kika taɓa karɓar mota ba ai. Dole a sani wani ya taɓa karɓa a wani rekod ɗin. Sannan kuma babu wani abin da bai zai taɓa yiwuwa ba ai. Idan har an je ma'aikatar an samu rekod ɗin ya ɓata, ma shugaban gurin zai iya gyara miki, za a iya yin sabon rekod. Don haka ni ba zan halatta miki je ki ci kuɗin mutane ba, kamar yadda kuma ba zan halatta wa gwamnati ko ma'aikatar ki su ci kuɗin ki ba. Zama bai same ki ba, kar ki je ki cutu. Shekara 10 kina abu ɗaya, ai ba mamaki kin gama biyan motar nan. Da ki je ki bi kadu, ki daɗa bincikowa. Muna nan muna jiran ki a fatawa ta gaba, me za ki faɗa? Wallahu ta'ala alam.
To Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba ta ce, akramakallah, Allah ya sa ka aljanna da kai da iyalanka. Ta ce ta tashi ne za ta yi sallar nafila da daddare, to da ta farka sai ta ga lokaci ya ƙure, sai ta ce za ta iya yin wuturi kawai?
Wanda ya tashi da daddare ya ga lokaci ya ƙure masa, bai yi shafa'i da wuturi ba, shin zai iya yin wuturi kawai? Ƙwarai kuwa zai iya yin wuturi. Haka ya zo a cikin Muwatta, mutum zai iya yin wuturin kaɗai, ya raka a alfajiri, sannan sai kuma ya je sallah asubahi. Idan lokaci ya riga ya ƙure, har lokacin asubahi ya shigo, har an tada sallah, to ba za ki wuturi ba, kawai za ki shagaltu ne da sallah asubahi, dan ba za a zo a shagaltu da nafila alhali ba a yi farilla ba. Wallahu ta'ala alam.